'Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na fito wannan karan, 'yan uwa, domin ƙara jan hankali game da 'yan uwan sufaye. Wannan tactics ɗin da Izalawa suka ɗauka na tsunkune-tsunkune, yau a ɗauko wannan magana, gobe a ɗauko waccan magana. Da ku sani da kyau, taƙidinsu shine ƙoƙarin yadda za su yi su raba mu da kyakkyawan aikinmu. Ko da kun ji na yi magana akan abin da ya shafi Izala, a ƙarshe sai na ce kan mu manta da yawan zikiri, da yawan hailala, da yawan kuma istighfari. Wannan abin kar ku ce ba tsararre ba ne ba, muna da kyakkyawan zaton zargin cewa wannan abin a tsare yake. Gobe a tsunkuni wannan, jibi a tsunkuni wannan, gata a tsunkuni wannan. Lallai akwai abubuwa da na tsokaci da izina a cikin abubuwan dukka, wanda duk mai hankali idan abubuwa suna faruwa to shi darasi ya kamata su dinga zama a gurinsa domin ya gane ina ne kuskure, ina ne daidai. Kullum rayuwa ya kamata ta zama wa mai hankali cewa a cikin darasi yake. To abin da nake son in tattauna shi ne, ai kai sai ka zaci cewa Izala ba za ta ƙara taɓa wani ɓangare na ɗariƙa ba. To dama suna da vision ne, suna da mission, suna da vision. Ana gama wannan sai wani sabon abu ya ɓullo. Sai ga maganan wa zai baka bayan Annabi suka yi ta cece kuce. Sai ga maganan bana neman taimakon kaza. Kuma wanda aka ci gaba da taɓa wato janabin ɗariƙar da shauran abin da ya shafe ta. To a gaskiya wannan ya kamata ya zama mana izina. Wannan ya kamata ya zamar mana babban darasi, babban darasi da mu gane makircin wannan tafiya a cikin musulunci. Sun ƙi su bari a zauna lafiya. Kullum, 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 kullum abin da za su fito da shi yau daban, abin da za su fito da shi gobe daban. Kuma ina ƙara gaya muku ‘yan uwa, kada ku ce fa abin nan ba a tsare yake ba. Sun fi ku sanin cewa lamarin nan fa ba maganar bid'a ba ce. A'a, akwai wani ajandar su a ƙasa, akwai wani hidden agenda a ƙasa, beneath the carpet. Amma sun fi ku sanin cewa akwai wasu bidi'o'in da su ya kamata su je su yaƙa, ba lamarin ɗariƙa ba. Sun fi ku sanin cewa ɗariƙa da dalilanta da komai da komai. Sun fi ku sanin cewa ba ɓata ake kai ba, amma me yasa suke yi? Shine akwai ajandar su da suke so su kai ma. To ‘yan uwa, ni dai ina ta ƙara jan hankalinmu. Ya kamata mu sani, kare aƙida gaskiya ne, dole ne kuma. Amma lallai bayan an kare aƙida, an yi gwagwarmaya, a rinƙa kuma sanin menene tushen waɗancan mutanen, me suka ƙudunduno. Yana da matuƙar muhimmanci sanin me suka ƙudunduno, don zai taimaka wajen maganin matsalar baki ɗaya. Amma idan ya zama kawai ana yin abin ne a matsayin saɓanin matsalar ilimi, to kullum kaman sai ku ga a guri ɗaya ake ta yawo, a guri ɗaya ake ta zagayawa, kaman ba a tafiya wani guri ko mataki na gaba. Amma idan da a ce ana gane me suka ƙudunduno, wannan tafiyar tamu tana da buƙatar mutane masu tunani, a ba su kuma dama. Mutane masu tunani waɗanda za a ba su damar yin tunani daga ina ake, a ina ake, kuma ina aka dosa. Wannan ya zama wajibi, ba wata ɗa'ifa da ya kamata ta zauna random, bai kamata ba. Mutane kuma ya kamata a ba su dama su yi wannan tunanin. In kwamiti ne masu tattara rahoto, dai matsaloli ina suke, ya za a yi da su, ya za a yi a tinkare su. Kar ku ce su fa abin da suke yi da ka suke yi. Ku kalli yanzu yadda abubuwan da ake, a tsunkuno wancan, a tsunkuno wancan. Mutanenmu suna ta ƙoƙari, su Zaid Abul Fatihi, su Sadauki, su Imam Junaid, su Sheikh Man Nasir, su Sheikh Maɗatai, su Koza, dukka 'yan uwa gaskiya suna ta ƙoƙari. Allah saka muku da alkhairi. Amma yana da kyau wato sanin Ni na ce ban yadda in zan zo in tattauna da mutum shi zai mun suna, shi zai mun maudu'i, sannan kuma yau maudu'in ƙaidi kuma sannan a'a, in dai maganar kitab da sunna ake yi, idan aka zo sai nassi wa kowa suna. Amma ka ce min wai ni ne dan biɗa, kai kuma kai ne dan sunna ba. Ai cewa kama kai dan sunna ne ko kai ahli sunna ne, to ya zama kai ma dan biɗa ne. Sai dai nassi ma kowa a suna, kuma maudu'in ba za a yi masa haddi ba. Amma da yawa za su zo duk maudu'an. Na yi magana akan mahaifan shugaba sallallahu alaihi wasallam, na ce wannan maudu'i ne wanda babu shi. Kawai iya yadda suka kawo mana shi haka muke karɓa kuma mu ci gaba. Maganar biɗa na yi rubutu a kanta, na yi bidiyo zama na ɗaya, na ce wannan babu shi, ba haka ya kamata ya zama ba, kuma ba haka magabata suka tafi a kai ba. To haka abubuwa insha Allah zan dinga fito da su. Dukkan maudu'an kawo mana su ake kuma a tattauna mana su, kaman a tattauna mana su, kaman a matsalar mahaifan annabi, ai babu ita kwata-kwata. Na faɗa na ce babu, bai kamata a kawo ta ba. Sai dai Abdullahi na yi magana na ce ya yi wafati, ya yi intikali, yana shugaba yana wata 2 a ciki ma. Nana Amina gudun duniya an ce shugaba yana shekara 6. To ta yaya kuma za a ce a'a, annabtar da aka aiko shugaba bayan ya zo duniya da shekara 40, kuma sannan a ce a'a, mahaifansa da suka mutu da suka yi wafati duka bai kai shekara 10 ba, kuma ana da buƙatar sai sun zo sun shiga addininsa? Kaga maudu'in babu shi, amma haka aka kawo shi. Malaman mu magabata, Allah saka musu da alheri, suka yi ta tattauna shi a haka. Saboda yan uwa, ya kamata mu gane makircin nan na izala. To suke su kawar da hankalinmu, su ɓata lokacinmu. Eh, lallai ina goyon bayan kare aƙida, amma kuma a rinka sanin me aka ƙudunduno tukuna, me ma maudu'in duka, me suke so su yi. Inda gaskiya suke nema, duk gaskiyar da ake ba su shekara 5 ko 6 ana gwagwarmaya, me ba a yi ba? Ba ni je akwai wani zama da aka taɓa yi wanda yake sun fi yan uwa hujja? Babu. Kuma akwai matsaloli na saɓani, wurare na saɓani, wanda shi wannan saɓanin ba zai yiwu a ce an tafi guri ɗaya ba. Lallai wato zan yi ƙoƙari dai in ga yadda za a samar da wata lajina a dinga tattaunawa don sanin tushen abin. Don kawai daga katin kuyi tushen ka gama da reshe. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.